الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 23 ga watan Jumada Athani a shekara ta 1446 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 73. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul Hajj. Makon da ya gabata muna karatu cikin babun at-tawafu wa adabuhu, wanda na ce muku ku ba ku da wannan babun ko? Domin asalin babun baya daga cikin asalin littafin, mai sharhi ne ya kirkire shi domin ya fa'idantar da mu, duba zuwa ga hadisan suna magana ne akan ɗawafin da ladabin ɗawafi. Shi kan mawallafin littafi ya kawo hadisan ne a zube, an gane ko? To in ba manta ba, mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 221, da haka za mu tashi hadisi mai lamba ta 222. Malam ya ce: alhadithu thani wal 20 ba'da al mi'atayn, hadisi na 222. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce: ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam hina yaqdama Makka, hina yaqdamu Makkata. Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da yake isowa garin Makka. Idza stalama ar-rukn al-aswad awwala ma yatufu, idan ya zo ya sumbanci dutsen Hajarul Aswadi a farkon ɗawafi, ya kubbu thalathata ashwaqin, kewayen ukun farko yakan yi sassarfa a cikinsu. Shine mahallin shahid. Da haka farkon abin da mai ɗawafi yake farawa shine ya je daidai inda dutsen Hajarul Aswad yake, ya sumbance shi, daga nan yake fara ɗawafi. Idan ba zai yi ka je kusa da shi ba, a yanzu an yi alama, an sa wata koriyar danja, sai ka kula daga daidai wannan koriyar danjar. In ka zo, sai ka kalli dutsen Hajarul Aswad din, sai ka ɗaga masa hannu, sai ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka sumbanci hannun, sai ka fara ɗawafi. To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kewayo, sai yayi sassarfa sau uku. Kalmar yaqub nau'un min al'adu, wani nau'i ne na gudu, shi ba a falle a guje ba kuma ba a tafi alaƙaƙi ba. Shine alkhababu, abin da muke cewa sassarfa da Hausa ko fofoti da Turanci. Wa qila huwa ar-ramlu, wa ala hadha fahuma mutaradifani. Da haka da ar-ramlu da al-khababu ma'anarsu ɗaya ce. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na fiqhu ƙarƙashin wannan hadisi. Abu na farko, istihbabul khababi wa huwa ar-raml. An so a yi sassarfa, wanda ita ce al-khababu da Larabci, kuma dai ita ce ar-ramlu. Fil ashwa'i thalathati al-awwali kulliha, a kewaye na ukun farko cikin bakwai na dawafi baki ɗaya. Fi dawafil qudumi, shi ma a dawafin shigowa Makka, ko dawafin umara ko dawaful qudumi. Ga wanda umara ya zo yi, shi ake kira da dawaful umra. Ga wanda kuma kawai shigo garin Makka yayi ba tare da harami a jikinsa ba, to wannan shi ake kira da dawaful qudumi, dawafin shigowa Makka. To a iya wannan dawafin ne kadai ake yin wannan sassarfar guda uku, banda a dawaful wada'i, banda a dawaful ifada ga wanda ya aikin haji. Abu na biyu, almashu fil arba'ati albaqiya minha, sauran kewaye hudun da suka rage cikin bakwai na dawafi, tafiya ake yi normal, babu wani sassarfa a ko ina.
Walau fatahu ba'd ar-ramli aw kulluhu fi thalathati al-awwal, koda kewayen farko ɗin guda ukun ba kai sassarfan ba sakamakon ko ka manta ko turmutsutsu kamar yadda muka faɗa a baya, to a sauran hudun ƙarshen ba za ka rama ba. Li'annaha sunnatun fatat mahallaha ko fata mahalluha, domin sunna ce inda ake yin ta ya riga ya wuce, don haka shikenan. Fal arba'atul akhiratu, hudun ƙarshen, la Ramla fiha, ba a sassarfa a cikin su. Kun san shi dawafi kewaye bakwai ne. Laqad tafa Abdullahi bil baiti sab'atan wa salla ma al qaumil kiram al afadili, kamar yadda ake cewa kewaye bakwai ne dawafi. To amma tare da haka ukun farkon ne kadai ake yin sassarfa a dawaful qudumi, sauran hudun ƙarshen ba a yi. To kaga anan ma waɗanda suke cewa su ba ruwansu da Qur'ani, sai a tambaye su, ba ruwansu kai da hadisi, sai a tambaye su dawafi nawa suke, waye nawa suke a dawafi, ko nawa suka yi sun yi kuskure, dan Qur'ani bai faɗi adadin ba, hadisai ne suka faɗi adadin. An gane ko? Idan ya ce maka ɗaya yayi, sai mu ce to da wani dalili kai ɗaya? Biyu yayi, da wani dalili yayi biyu? Bakwai yayi yadda kowa yake, to da wani dalili kai? Qur'ani dai ta yi kawai ayi dawafi, wal yatawafu bil baitil atiq, ayi dawafi ga baitul atiq. Wanda ya ɗaya yayi, wanda ya biyu yayi, wanda ya bakwai ma yayi. To amma wanne ne daidai? Shine abin da sunna ta tabbatar, wanda kuma haka bai zo a Qur'ani ba sai a hadisi. An gane ko? To sannan sai ka tambaye su, su ma kewayen ukun farkon suna gudun? An suna gudun waye ce? Sannan su in sun yi ɗawafi suna sumbantar Hajarul Aswadi? In suna yi, waye ce? Qur'ani duk bai faɗa ba, sunna ce ta zo da waɗannan. An gane ko? Sai su ce maka a ai su daman aikin haji haka aka gada iyaye da kakanni. To ai sunna kenan. Waye gadar wa iyaye da kakannin? Sunna ce ta gadar musu. An gane ko? Abu na uku, abu na huɗu kai, abu na ukun kenan ko? Alkhababu fil ashwaqi thalathati al-awwal kulliha, sassarfa ana yin ta ne a kewaye ukun farko baki ɗaya. Huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba'da umratil qada, tun bayan umarar ranko. Fa yakunu nasikan lil mashi bainar rukunaini fi umratil qada. Da haka wannan ya shafe tafiyar da annabi yayi normal a umratul qada'i, wanda a cikin sababu sassarfa, amma daga baya sai aka ga yana yi. To da haka abin da ya faru na bayan ya shafa wanda ya gabatan kenan. Da annabi sallallahu alaihi wasallama in zai yi dawafi baya wannan sassarfar, amma in ba a manta ba mun faɗi dalilin da yasa aka fara yin sassarfar, dan a cusa wa makiya haushi, domin sun ce ku zo mu je mu ga mutanen nan sun dawo daga sun bar Makka sun koma Madina, duk sun kyamushe sun rame, duk sun zo ba su da kuzari. To sai annabi ya ji labari, sai ya ce da sahabbai to idan kun je kewaye ku rinka gudu dan ku nuna musu kun shekara lafiya. Su kuma suna can a makale suna leƙe suna kallo. Da aka ya ce fa yakunu nasikan lil mashi bayna ar-ruknayn fil umrati al-qada li'annahu muta'akhkhir wa li'anna ad-da'fa al-mani'a min ar-raml fiha qad zala. Kuma raunin da ya hana ayi wannan sassarfar wanda ake da shi da a umratul qada'i to yanzu ya gushe. Abu na huɗu, ramlun nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da zawali sababuhu litadhkura tilka alhala allati kanu alaiha. Sassarfar da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayan sababin da yasa ake sassarfar ya gushe shine sa ido na kafirai, yanzu kuma babu su. To kai kuma kana yi ne dan ka tuna wancan yanayi da annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka rayu a cikin sa. Kamar yadda na gaya mana, mafi yawan ibadoji na aikin haji tuna baya ne. An gane ko? Kamar kun ga jifa, mun ce me ya haifar da jifa? Lokacin da Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Ka'aba ya roƙi Allah ya ce wa arina manasikana, Allah ka nuna mana yadda za mu yi ibada aikin haji. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya nuna masa. Jibril ya je yana nunnuna masa, yana nunnuna masa, da suka zo daidai wajen jifa, jamra kenan, sai shedan ya bayyana.
Malamai suka ce kuma ya bayyana ne dan ya rikitar da Annabi Ibrahim, ya mantar da shi abin da aka yi masa na darasi. To shine sai mala'ika Jibril ya ce ɗebi dutse ka jefe shi. Shine ya jefe shi, da ya jefe shi sai ya sake matsawa gaba, ya sake tare su. Aka sake matsawa, ya ce nan ma sake jifansa, ya sake ɗiban dutse bakwai ya jefe shi. To kaga wannan abu ne wanda ya riga ya faru a baya, ya wuce. Kai yanzu lokacin da kake aikin haji, in ka zo wannan wajen ba shedan din ne ya bayyana ba, amma duk da haka za ka yi me? Jifan. Dan me? Dan tunawa da abin da Ibrahim ya yi. Kamar yankan hadaya da yankan layya, kaga tunawa ne da ranar da Allah ya ce da Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa Ismail. Ya je zai yanka, Allah ya fanshe shi ya kawo rago. To shi yasa masu aikin haji suke hadaya a ranar. Mu kuma masu layya muke, mazauna gida muke yin me? Layya. To kowa dan ya tuna da wannan abin da ya faru baya a tarihi. To haka mun faɗi sa'ayi bainas Safa wal Marwa, kai ka wanda ake tsakanin dutsen Safa da Marwa. Shi kuma asalinsa mahaifiyar Annabi Ismail ce ko ta tafi neman ruwa, ta hau nan tana neman masu taimako su kawo mata ruwa, ɗanta zai mutu yana jin kishirwa, ta sauko ta hau nan. To kaga yanzu wannan abin ya wuce a tarihi, amma kai yanzu in ka je zaka hau Safa ka hau Marwa, ka hau Safa ka hau Marwa, kai ba kishirwar kake ji ba, ba neman ruwan kake ba, me hikimar? Dan ka tuna. To wannan shine saƙon.
Ya ba da lada.
Abu na biyar, istislamul hajari ko istilamul hajaril aswadi fi ibtida'i kulli tawaf. Ana so a sumbanci dutsen hajarul aswadi a yayin fara kewaye na kowane ɗawafi. Daman daga wajen ake farawa, in ka kewaya ka sake dawowa to kayi ɗaya kenan. To daga nan ma so ake ka sumbance shi sannan ka sake tafiya, kamar yadda da farko ma da zaka fara sai da kai me sumbanta. In ka samu ikon zuwa wajensa kai tsaye ka je ka sumbance shi, in baka samu iko ba ka ɗaga masa hannu kai kabbara ka sumbanci hannun ka kewaya. To ana son yin wannan a yayin fara kowane kewaye na ɗawafi. Wa inda muhadhatihi, da kuma lokacin da ka zo daidai da shi, fi kulli ɗaufatin, a kowane kewaye, liman sahula alaihi zalika, ga wanda ya samu ikon haka, hakan ya masa sauƙi. In kwa ba haka ba fa, to sai dai kai ishara da hannu, kai Allahu akbar, ka sumbanci hannunka sai ka wuce. Wa taqaddama mashru'iyyatu taqbilihi, bayani akan shar'antuwar sumbantarsa ya gabata. Al-hadithu الثالث والعشرون بعد المئتين, hadisi na 223, an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce, dafan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama fi hajjatil wada'i ala ba'irin. Manzo Allah yayi dawafi a hajjin bankwana akan raƙumi. Da haka ga wanda ba zai iya tafiyar ƙasa ba ko shugaba, to ya samu ya hau abin hawa. Yanzu dattawa da zaka gani waɗanda ba su da lafiya ko tsufa ana kewayawa da su akan wheelchair, ba laifi ba ne. Manzo Allah tare da a lokacin ba tsufa yayi ba, amma saboda girma da isa, an gane ko, ga mabiya, kuma dan abin ya masa sauƙi kuma dan ya nuna halacci, shi akan raƙumi yayi kewayensa. Dan kada yanzu ka ga wani shugaban ƙasa an shigar masa da mota yana kewayawa ka ce dan me? Ba laifi ba ne, annabi yayi. Duk da su ba sa yi ma, ban fiye ganin manya suna wannan ba. Sukan daure ko yaya su kewaya. In mutum ba zai iya a ƙasa ba sai a yi da shi a sama. Yanzu an samar da motoci ko yan madaidaita wanda suke kewayawa, to wannan ba laifi ba ne. Kuma wannan ya nuna maka halaccin shiga da dabba masallaci. An gane ko? Yanzu da za ka zo da wani ɗan dokin ka haka ya ka shigo da shi, in ta kama, wani ɗan jakin ka haka ka shigo da shi, wani ɗan alfadarin ka, ‘yan godiyarka ka shigo da ita. To kuma wannan sai daɗa haifar da wani fiƙihu. Wannan kuma ya nuna kashin dabbobi ba najasa ba ne. Dan ba yadda za a yi ka shigo da dabba nan ta ɗau lokaci ba ta yi kashi ba. To inda kashinta najasa ne, annabi ba zai shigo da ita ba. Da haka da kashin jaki da kashin doki da kashin raƙumi, wannan duk ba najasa ba ne ba. Ana share shi ne kawai don tsafta, amma ba najasa ba ne ba.
Wani tatsuniya da wani shehun Tijjaniya ya a Kaduna. Ai na taɓa ba da labarin ta ana ya ce Shehu Tijjani ya shiga wani masallaci da raƙumi 60, satin su ko uku ko na ko kwana 40, amma wai raƙumin bai yi kashi ba. To kaga a cikin wannan tatsuniyar ma akwai rashin fiƙihu, domin da makarancin fiƙihu ne ya ba da labarin, to abin tambaya, da raƙumin bai yi kashi ba, in yi kashin matsala ce? An yi kashin ma ba matsala ba ce. Kashin raƙumi matsala ne? Kashin raƙumi ba najasa ba ne ba. Ina fata an gane. To dai mazala yakan shigar da dabba cikin masallaci. Malamai suka ce kuma baya yiwa a ce dabba ta shiga masallaci. Ita dabba ba napkin ake mata ba, ba famfas ake sa mata ba. Kuma duk lokacin da ta so fitsarinta ita ba ruwanta, sakar abinta za ta yi. Kai ne ka san masallaci, shi doki ba ruwansa, ko akan wane ne sai ya saki fitsarinsa. To kwatin da kaga annabi yayi haka, to ya nuna lallai fitsarin ba najasa ba ne. To da haka Abdullahi dan Abbas ya ce annabi ya shiga masallaci mai alfarma shine Ka'aba, kuma yayi dawafi akan ba'ir. Kana da dama in ma wata sanda ce a hannunka zaka iya nunawa. To sannan malamai suka ce sandar da annabi ya riƙe ba fa sanda ce ta gajiya ba. Za akwai sanda da dattijo zai riƙe saboda kafarsa ta yi masa rauni. Manzo Allah bai kai haka ba a rayuwar duniya, da ƙwarinsa da lafiyarsa ya bar duniya, bai kai baya iya tsayawa ba, a'a. An gane ko? Da haka wasu malamai suka ce sanda ce kawai ta isa. An gane ko? Ta isa, domin akwai sanda ta isa, akwai kuma sanda ta me? Ta gajiyawa. Sandar da sarakuna suke riƙewa ta mece ce? Ta isa ce, ba sandar dogarawa ba ce ta gajiyawa, a'a. Ina fata an gane. Za ku ga hatta jami'an tsaro ofisoshi sukan riƙe officers officers ko da wata 'yar sanda haka a hannunsu. Wannan sanda ce ta isa, wani lokaci ma ta ba da umarni ce a nuna kaza, a nuna kaza, ba wai sanda ce ta gajiyawa ba. Ina fata an gane. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro cikin hadisi na fiqhu. Na farko, jawazu dawafi rakiban, ya halatta mutum yayi dawafi akan abin hawa ma'al uzri, in akwai uzuri. Li'anna al-mashi afdalu, domin yin tafiya a kar ya fi falala. Wa inna ma rakiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li maslaha, shi annabi ya hau abin hawa ne dan maslaha. Domin idan annabi ya ce zai yi dawafi a kar, irin yadda mutane suka yi cincirin don son su gan shi, to sai a samu turmutsutsu. An gane ko? To nan abin da zai fi natsuwa, ya fi security, kuma kowa cikin mutanen ya fi samun abin da yake so, dan kowa zai yi turmutsutsun ya ga annabi ne. To in annabi yana kan abin hawa, ai kowa sai ya fi ganin sa, kaga an sauƙaƙa musu. Da haka shi annabi ya hau abin hawa ne dan maslaha. Maslahar shine masu son su gan shi daga nesa ba sai sun yi turmutsutsu da kowa ba, za su hango shi. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa huwa anna al-mashya qad yakunu rajihan bin nadhri ila mahallihi. Kuma sau da dama duk da haka tafiyar a kafa, wa huwa anna shay'a kai qad yakunu rajihan bin nadhri ila mahallihi, wannan yana nuna wani abu yakan iya zamowa shi ya furin jaye duba zuwa ga bigiransa. Fa idza aradahu amrun akhar arjahu minhu qaddima ala al-awwal min ghairi an tazula fadilatu al-awwal. Amma idan akwai wani dalili sai a bar wanda yafi, sai a koma wanda ba shi yafi ba, kuma daga nan sai wanda ba shi yafin ba yafi wanda yafi a iya wannan lokacin. Idan shugabanni za su zo ɗawafi, mutane garin su gansu za su yi turmutsutsu, to a nan falalar yin ɗawafi a ƙarta kauce, yanzu falalar ta koma a yi me? A yi a kan abin hawa don a sauƙaƙa wa mutane. Inda ba don wannan uzurin ba, asali ɗawafi a yi shi a ƙar fi me? Falala. Amma idan akwai wata maslaha, to sai a canja, sai a aikata wanda ba shi ne ya fi ba a asali, to shi kuma a wannan lokacin ya zama shi ne wanda ya fi, ba wancan ɗin ba. Fa idza zala al-mu'aridu ar-rajihu ada al-hukm al-awwal. Amma idan wannan maslahar ta kauce, to hukunci sai ya koma gidansa na jiya. Da haka yanzu yin ɗawafi a ƙarba akan abin hawa ba shi yafi. Amma idan mutum bai da lafiya ba zai iya ba, to wanne yafi? Abin hawa. An gane ko? Idan wani shugaba ne in ya zo mutane za su yi turmutsun ganinsa, to a nan ya hau abin hawa ya fi me? Ya fi yayi a ƙar don a samu natsuwa a wajen. Abu na uku, Na biyu, istihbabu istilamir rukni bil yadi in amkana. An fi so mutum ya taɓa dutsen Hajarul Aswadi da hannu in yana da ikon haka. Wa illa, in kwa babu dama, fa bi asa, to ya nuna shi da sanda, wa nahwiha, ko makamancin haka, bi sharɗi alla yu'dhi bihin nasa, amma da sharaɗin kada ya cutar da mutane. Wannan ya nuna mana ya halatta ka shiga Ka'aba yayin ɗawafi da sanda a hannunka, amma sharaɗin shine ka tabbatar ba za ka cutar da wani da sandan ba. Kar ka je ka tsunguli wani ko ka cokali wani ko makamancin haka. Ina fata an gane. Idan an san sandar za ta iya haifar da cutuwa, to a batta. Abu na uku, ja'a fi Muslimin ziyada, ya zo cikin Sahih Muslim daɗi cikin wannan ruwaya ta Ibn Abbas cewa wa yuqabbilul mihjana, annabi in ya nuna Hajarul Aswad da sandar, sai kuma ya sumbanci sandar. An gane ko? Wa akhraja Muslimun an Ibn Umar marfu'an, Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Umar kai tsaye zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu istalama al-hajar bi yadihi thumma qabbalaha. Annabi ya sumbanci, ya taba dutsen Hajarul Aswad da hannunsa, kuma hannun ma ya sumbanci hannun. Abinda wannan yake nunawa, ko da sanda ka nuna zaka sumbanci sandan, ko da hannu ka taba zaka yi me? Zaka sumbanci hannun. Qala fi Fathil Bari, Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari ya ce, wa bi hadha, da wannan ne, qala al jumhuru, mafi yawan malamai suka ce, inna sunnata, sunna, an yastalimar rukuna, shine mutum ya sumbanci dutsen Hajar al-Aswad da bakinsa. Ma'ana asali shine in ka samu dama ka je gindin dutsen, to ka sa bakinka ka sumbanci dutsen. An gane ko? Wa yuqabbilu yadahu, idan kuma ba da baki ka iya taba dutsen ba, da hannu ne, to hannun shi ma sai ka sumbance shi. Wa idza lam yastati ay yastalimahu bi yadihi, in baka da ikon taba dutsen da hannunka, cunkoso yayi yawa, istalamahu bi shay'in, sai ka taba shi da wani abu kamar sanda din. Wa qabbala dhalika shay'a, abin da duk ka taba dutsen da shi, ko sanda ko wani abu, to shi ma abin sai ka sumbance shi. Abu na huɗu, izharu al'alimi af'alahu ma'a aqwalihi litahsula bihi alqudwatu alkamilatu wat-ta'limu an-nafi'u. Malami ana so in zai yi abu ya rinka yi a fili, saboda mutane daga shi suke kwaikwayo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da dama in zai yi abubuwan sa na ibada yakan fito ya yi su a fili. Dan me? Dan shi shugaba ne, abun koyi ne. Amma kai wanda kake gama gari ba koyi ake da kai ba, to an fi so ka rinka boyewa dan gudun riya. Amma shi wanda Allah madaukakin sarki ya dora masa nauyi na ilimi, mutane suna koyi da shi, to ana son duk abin da zai yi rinka fitowa yana yi a me? A fili. Domin da wannan ne mutane za su samu yadda za su yi koyi cikakke, kuma za su samu kyakkyawan ilimi mai amfani a aikace. Abu na biyar, qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce, wastadalla fil hadisi ko wastudilla fil hadisi ala taharati bawli ma yu'kalu lahamuhu. An kafa hujja da wannan hadisi akan duk dabbar da ake cin namanta, fitsarinta da kashinta mai tsarki ne. Nan raƙumi yana daga cikin dabbobin da ake ci ko? To kaga fitsarinsa da kashinsa da komai mai tsarki ne. In ma wani ya zo ya ce maka ai fitsarin raƙumi najasa ne, a'a ai kashin raƙumi najasa ne, to ƙarya yake, baya cin kayan ciki kenan. Ba wanda ya isa ya ci kayan cikin wata dabba bai hada da kashinta ba. Duk wankin da za ka yi sai wani ya rabu. To in kwa da najasa ne, ba za a ci halatta maka cin kayan ciki ba, domin cikin abin da zaka cin zaka ci najasa kenan. Min haisu annahu la yu'manu bawlul ba'iri. Ibnu Daqiq al-Id ya ce domin shi raƙumi ba ka da wani garantin duk inda yake ba zai saki fitsari ba. Wannan ɗabi'ar dabba ce. Dan kar wani ya zo wata rana ya maka ƙarya ya ce ai raƙumin annabi ne shi baya fitsari. Ƙarya ne. Raƙumi duk raƙumi ne, an yadda na manzo Allah yana da daraja, tare da darajar tasa hakan bai hana ya fitsari ba, dan fitsarin ba laifi ba ne. Dan jahilci ke sa wani lokaci ka ƙirƙiri wata ƙarya dan ka haifar da wata darajar bogi. Irin abin da muke ji a gari, sai mutane su rinka yaɗawa suna cewa Nana Fatima ba ta haila. Wai su ganin su so suke su girmama ta, kuma aibi suke jingina mata. In ka ce mace ba ta haila, me kenan? Ba ta da lafiya. Ba falala bace ba, zagi kai baka sani ba. Kamar wani ne ya zo ya wasa kai ce kai wani kaza kaza, ya maka kirari, ya ce sai dai ya ce azzakarinsa baya tashi. To yabo ne wannan? Ma'ana ya ce kai rabto ne.
Ba namiji ba ne. To amma da yawa jahilci yakan sa mutane sukan yi yabo, amma yabon na jahilci. In za a yi musu magana ta ilimi sai kaga ba yabo suka yi ba, zagi suka yi, ba su sani ba. Kamar abin da za mu ji ne ana faɗa a gari, a ce in an je lahira wai za a ɗau garan na Fatima. Kaga shi ma wai yabo ne. To amma ɗaukar gara fa talauci ne. Da kaji an ce an yi aure da gara, me kenan? Talauci ne. Kuma aljanna, a aljanna ce za a kai gara, to ta me? Ta shinkafa? To wani abin ba kwata-kwata babu hankali a cikinsa, ba ma magana ilimi ba. In za a yi lissafin hankali ma za ga abin ba natsuwa, ba hankali. A ce a aljanna Allah za a ɗau gara a kaiwa a kaiwa suwa? Ta mai yaƙin Tabuka ya ce an zo ana yi wa Sayyidina Ali ɗamarar yaƙi, wai saboda jarumi ne, gashin jikinsa ya tashi sai yanka jikin mutane yake. Wanda ba kamar wata gireda, wai gashin jiki yana yanka mutane. Wai sai da wata tsohuwa ta zo ta ce masa wai, ya amirul mu'minina, ina ban ka bashin daddawa. Ina san daga jin wannan talaka ne wannan magana, ga ana magana arziki, kana maganar daddawa. Kuma ya ɗauka cewa kowa ma yana cin daddawa. Laraba sun san me daddawa, ina ruwansu da ita? Ya ce bashin daddawa. Kamar ba Kano ne ya ce maka gurasa abincin annaba, to dai ba wannan ta Jakara ba, ba dai wannan bacci, sunan ne kawai ya haɗu. To da haka dai mu kula da irin waɗannan abubuwa. Al'ada ce da tasirin al'ada ya shiga wasu abubuwa na addini, sai mutane su rinka fassara addininsu da al'adarsu, alhalin addinin daban, al'ada kuma daban. To da haka dai Ibnu Daqiqul Id ya ce min haythu innahu la yu'manu bawlul ba'ir fi athna'i at-tawaf fil masjid, ba wani garanti na cewa raƙumi ba zai yi fitsari ba ana tsaka da tawafi, amma tare da haka annabi ya shiga da shi. To wannan ya nuna fitsarin ba najasa ba ne, ko yayi sai dai kawai a share yadda ake share sauran kura, amma ba dan najasa ba. Ko ana tsaka da dawafi raƙumi ya saki fitsari ya jiƙa ka, sai ka ci gaba da dawafinka, fitsarinsa ba najasa ba ne ba. Walau kana najasan, Ibnu Daqiqul Id ya ce da kwa najasa ne, lam ya'ridin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al masjida lin najasa, annabi ba zai bujiro da masallaci ga abu mai najasa ba. Wa qad mana'a li ta'zimil masajid, alhalin shi ya hana yin duk abin da yake na najasa a masallaci dan girman masallaci. Ma huwa akhafu min hadha, kai abin ba da bai kai wannan ba annabi ya hana. Wal aslu at-taharatu illa bi dalil. Ibn Daqiqul Id ya ce kuma asalin komai abu ne mai tsarki, in ka ce najasa ne to sai ka kawo dalili. Da ka asali fitsarin dabba ba najasa ba ne, duk wanda ya ce najasa ne sai mu ce kawo me dalili. Wad dalilu huna ayyada al asla, dalili ku a nan ya dada karfafar asali ne, asalin shine ba najasa ba ne, kuma dalili ya dada tabbatar da haka. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya ce wal iktharu min ad-dawafi bil baiti min al-a'mali as-salihah, yawaita dawafi a Ka'aba yana daga cikin ayyukan da aka fi so, musamman mutumin da ya je aikin haji ko umra. Bayan ka sauke aikin hajjinka ko umra, cikin abin da ake so ka yawaita yi mai dawafi, saboda a garin ku babu Ka'aba, a nan ne kadai kake samunta. Duk da malamai sun ƙaru juna sani me yafi kamata a fi yawaitawa, dawafin ko sallar nafila? Dan ita kanta sallar nafila a can duk raka'a ɗaya daidai take da raka'a 100,000 a ko'ina. Yanzu da mutum zai je raka'a biyu rakkin raka'a Ka'aba, sai ka zo kowane masallaci, ban cire maka shi ba, kowanne sai ka yi sau 100,000 za ka kamo shi sau ɗaya. To sai wasu malamai suka ce a yawaita sallah, wasu suka ce a dawafi za a bi yawaita. To kowa ya faɗi dalilinsa. Waɗanda suka ce a fi yawaita sallah suka ce saboda ga ladan sallah fa daidai da 100,000 a ko'ina. Wasu kuma suka ce to ai ga dawafi, dawafi duk da ba a faɗi irin wannan ladan game da shi ba, to amma a fili yake. Idan a nan ka yi sallah raka'a biyu, ai in ka je wani garin duk da dai ba daidai suke ba, amma ai za ka iya maimaita. Yanzu mutumin da ya raka'a biyu a Ka'aba sai kake so ka kamo shi, sai ka zo ka yi 100,000 a nan. To amma mutumin da ya dawafi ko ɗaya ne a Ka'aba, akwai inda zaka je ka kamo shi? Babu, saboda asali abin da za a yi dawafin babu a ko ina sai a can. Shi yasa wasu malamai suka ce akwai yin dawafi yafi, saboda dawafi ba a samun sa a ko ina sai a can. Ibn Taymiyya ya ce fa huwa afdalu, yin dawafi yafi falala min ay yakhruja ar-rajulu min al-harami, sama da mutum ya fita daga harami, wa ya'ti bi umratin makkiyya, Ya zo ya ɗauko umara 'yan Makka, irin abin da ake yi, a je Masjidu Aisha, a je abin nan, me yake suna wajen, Aqiq ko wani abu makamancin haka. Ibn Taymiyya ya ce ka yawaita dawafi yafi wannan umarar da ake yi. Fa inna hadha lam yakun min a'mali as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar. Domin wannan umarar da ake farata 'yar Makka baya daga cikin ayyukan sahabbai magabata na ƙwarai, zangon farko na 'yan hijira da kuma 'yan Madina. Wala ragaba fihi annabi, kuma annabi bai faɗi wata falala game da irin wannan umaran ba, illa ga matar kaɗai da ta wuce miƙati da haila, irin yadda hakan ya faru da Aisha, annabi ya ce to je kiki. Amma kai namiji gwando gwando da kai, ba haila ka wuce kana yi ba, kuma ka yi umra, kuma ka ce za ka sake ƙirƙirar wata umra a cikin mutane suna yi, amma dai ba daga cikin koyarwar magabata. Sayyidina Umar ma hanawa yake yi, ya ce domin abin da muka sani daga annabi sallallahu alaihi wasallama duk zuwa ɗaya umra ɗaya. Domin in kuka ba mutane fatawar zuwa ɗaya su yi umra 10, to wani sai ya daɗe bai koma ba, sai ga ai yayi da yawa. Amma in ya san one bottle for one man na garanji ya so zuwa ɗaya umra ɗaya, to yanzu in ya dawo yana son ya wata umra, sai ya sake me? Sai ya sake tarin kuɗi, sai ya tafi ya kai arziki garin annabi. Saboda gwargwadon yadda ka yanki biza a wajen, ka sai tikiti, arziki ne ya shiga ƙasar. To kai kwa in dai ɗan halak ne wanda ka san addini, wani gari za ka fi so ya yi arziki sama da mahaifan manzo Allah? Sai dai mun tsohon ba ma guje ne masu bautar wuta, mutanen Farisa. Su daman bakin cikin su mutanen Makka ne suka rusa wutar da iyayensu suke bautawa, shi yasa ba za su taɓa son Makka da Madina ba. Dan shi ai so Makka da Madina, wallahi ba zai taɓa so ba. Kai a wajenka mai imani mai ilimi, dalilan da za su sa a so Maka da Madina ba su da iyaka ma. Mahaifar annabi ce, shine farkon birni a duniya, birnin da Allah ne ya naɗa masa birnantaka, shine garin da kowa ya shiga ya aminta, shine garin da kaɗai ake da Ka'aba, shine alƙibla, shine kaza. Dalilan da zaka so maka ba su da adadi, amma shi duk baya kallon wannan dalilin, baya son garin. Amma kai sai ka ɗauka wani dalili ne na siyasa, ba dalili ne na siyasa ba. Duk abin da zai kwaba ne da wannan dan ya ruɗe ka. Ai shugabannin Saudiya suna haɗa kai da Amerika. Gaya mun wani shugaba a duniya da baya haɗa kai da Amerika. Akwai shi? Babu shi. Ba kowa yana mu'amala da Amerika gwargwadon me? Maslaharsa, damarsa. Kai shugabannin ƙasar ka ba su haɗa kai da Amerika? Ja'irin banza, ka ci ka sha da kayan Amerika, kana cewa haɗa kai da Amerika. Ƙarya ne. Baƙin cikinsu da Maka da Madina, wannan ƙasa ita ce sanadin rushewar wutar Kisra, wutar da suka gada iyaye da kakanni suke bauta mata ta maguzanci. Me yasa suka fi ƙin Umar a cikin sahabbai? A zamaninsa ne aka yaƙi wannan ƙasar tasu, aka rusa wannan wutar, aka daina mata bauta. Kuma ba kwa ganin abubuwan da suke yi, wannan da musulunci ya kama ko da maguzanci? Mutum ya zo yana yanka jikinsa yana zubar da jini, wannan addini ne ko maguzanci? Mutum ya zo yana zuba wuta a ƙasa yana takawa, wannan addinin musulunci ko maguzanci? Maguzanci ne. Maguzawa ne a rigan musulmi. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To da haka dai Ibnu Taymiyya ya ce saboda dalilai kamar haka kaza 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 ya faɗa. Al hadisu rabi wal 20 ba'da al mi'atayn, hadisi na 224, an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce, lam ara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yastalimu min al-baiti illa ar-rukunayn al-yamaniyyayn. Banga annabi sallallahu alaihi wa sallama a dawafi yana taba wani ginshiki daga cikin ginshiƙan Ka'aba ba sai guda biyu waɗanda suke kallon ɓangaren Yaman. Akwai ar-rukunaini al-yamaniyaini, akwai ar-rukunaini ash-shamiyaini, akwai ar-rukunaini al-iraqiyaini. Abinda ake nufi, kowace fila ta Ka'aba akwai garin da tafi kalla ta yi ɓangare da shi. Waɗanda suka kalli ɓangaren Yaman su ake kira rukunul yamani, ma'ana filolin da suke ɓangaren Yaman. Akwai waɗanda suka kalli ɓangaren Sham, su ake kira ar-rukunul shami. Akwai wanda yake kallon Iraki, shi ake kira ar-rukunul Iraqi. To Abdullahi dan Umar ya ce duk cikin waɗannan filas na Ka'aba ban ga annabi in yana ɗawafi yana taɓa wani daga ciki ba sai guda biyun da suke ɓangaren Yaman. An gane ko?
Wannan ya nuna kenan idan mutum zai yi dawafi, iya waɗannan ne kadai zai yi, iya wannan ne kadai zai taɓa, iya wannan kadai ne zai taɓa. An gane ko? Kuma nan duk da an yi tasniya, amma abin da ake nufi ƙwaya ɗaya shine ar-rukunul yamani alladhi fihi al-hajarul aswad. Shi dai rukunul yamani din a jikinsa ne dutsen hajar aswad yake manne, da haka wannan shine ar-rukunul yamani. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin hadisi na fiqhu, abu na farko, istihbabu istilami ar-rukunain al-yamaniyayn, halaccin taba ko sumbantar rukuni guda biyu na Yaman. Wal mustahabbu fi haqqi ta'ifi, abin da aka fi so ga mai dawafi, istilamun wa taqbilul hajar al-aswadi, ya taba kuma ya sumbanci dutsen hajar al-aswadi, shi aka fi so, in amkana bila mashaqqa, in hakan yayi ba tare da wata wahala ba. Fa in lam yumkin, in ko bai yiwu ba saboda turmutsutsu da cikowa, istalamahu faqad biyadihi, kawai ya taba da hannunsa ba sai ya kai bakinsa ba. Wa qabbala yadahu, in ya taba da hannun, hannun sai ya sumbanci hannun. Wa in lam yumkin, in bai yiwu ya taba da hannu ba, istalamahu bi asan, sai ya tabo shi da sanda, wa nahwiha, ko makamancin haka. Wa qabbala mastalamahu bihi, abin da ya taba shi da shi din sai ya sumbanci abin. Fa in aza wa shaqqa ala nafsihi aw ghairihi, idan ya cutu ko zai yiwu ya cutu in ya ce zai yi haka, ko abin ya tsananta gare shi, ko garin yayi zai cutar da wani, ko zai kuntata wani, domin zaka ga kai masha Allah kana da kiba, kana da ƙarfin da zaka danna, to amma ka sani wanda zaka dannan shi kuma mara ƙarfi ne, danne shi zaka yi. To shari'a bata yadda ka je kai turmutsutsu a wannan wajen ba, ba a yadda ka danne wani ba, ba a yadda a danne ka ba. To da haka shine mala yake cewa idan hakan ba zai yiwu ba, sai ka wahala, sai ka tsananta wa kanka ko ka tsananta wa wani, to ashara ilaihi, kawai sai kai nuni da hannu, walam yuqabbil yadahu, in kai nunin ba sai ka sumbanci hannun ba. War rukunul yamani, shi ko rukuni na yamani, ma'ana ginshiki da ke kallon Yaman, in tamakkana min istilamihi istalamahu, idan mutum ya samu damar taba shi ya taba shi, falillahi alhamdu. Wa in lam yatamakkan, idan bai samu dama ba, ma'ana ɗaya rukunin wanda ba shi dutsen hajarul aswad yake jiki ba, kamar yadda na gaya muku filoli guda shida ne, da asali fila takwas ne aka rage biyu, filoli shida ne, an gane ko? To biyu suna kallon ɓangaren Yaman, cikin biyun ɗaya ne wanda a jikinsa akwai dutsen hajarul aswadi. To shi muka gama magana akan yadda za a yi masa. Shi asali shine ka je jikinsa ka kafa bakinka jikin dutsen ka sumbance shi. In haka bai yiwu ba, ka taba da hannu ka sumbanci hannun. In haka bai yiwu ba, ka taba da sanda ka sumbanci sandar. In haka bai yiwu ba, ka nuna sandar ka sumbanci sandar. In haka bai yiwu ba, ka nuna hannu, amma suka ce ba sai ka sumbanci hannun ba, inda hannu ka nuna. Li'annahu lam yarid, domin wannan bai tabbata ba. Wa shar'u fil ibadati naqlun wa sama', wa shar'u fil ibadati naqlun wa sama'un. Shi shar'i a ibada sai an ce maka ga yadda za ka yi, sai yadda Allah ya nuna maka ko yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka bayani. Ba a yin abin da aka ga mutane suna yi, a'a, sai da dalili. Ko da mutane suna yi, madogararka ba shine mutane suna yi ba, dalilin da ya ce a yi shine. Domin sau da dama mutane suna yin abu kuma babu dalili. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka ce ruruman mutane zaka ba za su kai ka su baro ka. An gane ko? Yanzu akwai abubuwa da yawa inda za a gaya maka su wanda ake yi a garin Kano, kuma in za a yi cika ake yi, amma duk shiriri ta ce, ba wani nasi a kan shi, gargajiya ce ko al'ada ce ko molanka ne. To don haka ba hujja ba ne kawai don ka tashi a Kano ka ce ai ana yi a garinmu, sai ka shiga ai ta yi da kai kuma da sunan ibada. A'a, a wajen Allah wannan ba hujja bace ba. Idan sunan gargajiyar garin ku ce to ku yi, ba laifi, amma sunan addinin Allah, bautawa Allah kuke da wannan, to sai da nassi. Qala Allah, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa amma rukunul yamani, shi kwa rukunul yamani ma'ana ginshiki da ke kallon Yaman na Ka'aba, fala yuqabbalu ala sahihi, ba a sumbantarsa wanda ba dutsen hajar al-aswad ne a jikinsa ba, bisa ga zance mafi inganci. Wa amma sa'iru jawanibil baiti, amma sauran sassan ɗakin Ka'aba, war rukunani, da waɗannan rukunai guda biyu ash-shamiyaini wanda suke kallon Sham, wa maqamu Ibrahim, da maqamu Ibrahim, fala yuqabbalu, ba a sumbanta su, wala yutamassahu bihi, ba a shafar jikin su, bittifaqil muslimin almuttabi'ina lis-sunnati almutawatira anin nabi, Bisa ga ijma'in musulmi masu bin sunnar Annabi. Amma yan bid'a su ne za su je ya goga carbinsa a Ka'aba, ya gogo a jikin Hajarul Aswad, shi ma ya tuba riga ya ta haka. Allah ya ganar da su, Allah ya ganar da su. Abin tausayi ko? Sai ce wattafaqu ala annahu la yuqabbalu al-hajaru al-hujratu an-nabawiyya. Malamai duk sun yi ittifaki akan ɗakin Annabi, ma'ana ɗakin Nana Aisha, inda anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance, anan ne kabarinsa yake, inda in ka shiga ta Babus Salam, nan an koma Madina kenan. In ka shiga ta Babus Salam zaka je ka wuce, sai kai wa Annabi sallama, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Ka dan matsa gaba ga Abubakar, "Assalamu alayka ya Ababakrin." Ka dan matsa gaba ga Umar, "Assalamu alayka ya Umar." Haka ake, haka sunna kawai ta koyar. To amma wani zaka ga sai ya je ya tuba riga, ya shashafi jikin ɗakin, ya yi birgima. To wannan ma ba koyarwar Annabi bace. Kar ka ɗauka wai wannan wata soyayya ce, baya nuna komai. Da soyayya ce, da ‘'ya'yansa da jikokinsa da sahabbansa su za su yi masa, don sun fi ka sansa. Amma ba taɓa ganin wani daga cikin ‘'ya'yan Annabi, musamman Fatima da ya tafi ya batta, ko Aliyu, ko Abubakar, ko Umar, ko Hassan, ko Husaini, ko Usmanu, ko sauran sahabbai sun je ɗakin suna birgima suna shashafa ba. Idan yau ka ce ƙauna ce yin wannan, kamar ca kake su ba su yi ƙauna ba, yanzu kai kake yi. Idan wani ya ce maka karkai, sai ka ce masa maƙiyin Annabi ne, to kana nufin su ma da ba su yi ba kenan maƙiya ne, yanzu kai kai ne masoyi. Kuma banda lusaranci, ƙauna ta ƙare a birgima? Ai ƙaunar gaskiya ba za ta ƙare a birgima ba, da dai wani abu ba wannan ba. Saboda abin da kowane gama gari zai iya yi ba a bajinta da shi, ana bajinta ne da abin da ya gagaru sauran mutane sai kai. Riko da sunna shine ya gagaru kundila, to da shi zaka burge Annabi a yau. Baka ganin a lahira in an je ranar alkiyama duk kowa zai taho masa ru, manzo Allah yana ku taho gani nan ku taho, sai mala'iku su tsaya su tare, sai ba za su zo ba. Yace me yasa? Sahabbaina ne, masoyana ne, mabiyana ne. Sai su ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka kada baddalu wa ghayyaru. Baka san me suka yi ba bayan ka, duk sun canja maka abu. Salatin ka sun canja da wani, abin da ka zo da shi na tauhidi da kadaita Allah sun canja da shirkokinsu, kaza sun canja. Shi kansa zai fusata ya ce fasuhukan fasuhukan, to a janye su, kar su zo min, kar su zo min. Ashe kenan anan ne ake bajinta. To da haka dai Ibnu Taymiyya ya ce wala yutamassahu biha, ba a shafar jikin ɗakin Nana Aisha inda manzo Allah yake kwance sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai baka mamaki, ko makiyan Ibnu Taymiyya sun san Ibnu Taymiyya yayi abin da a haƙƙin Annabi har yau a duniya ba a taɓa yin sa ba, sai dai akwai kwaikwaya. Shine yayi littafi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, zararren takobi akan duk wanda ya zagi Annabi. A cikin littafin yayi fatawa yace duk wanda ya zagi Annabi ko ya tuba sai an kashe shi. Kun san sanadiyar wannan littafin shi aka ya mutu a kurkuku? Ba fa irin wancanan ka bane, ya fassara wa Annabi hadisai da son zuciya, ya gaya wa Annabi maganganun da koma guza ba su taba gaya masa ba. Ba fa irin wannan kurkukun Ibn Taymiyya ya shiga ba. Ibn Taymiyya littafi ya wani Bayahude ne ko wani abin nan orientalist ya zagi Annabi a zamanin Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ya fito ya huɗu ba mai zafi, kuma ya ja zanga zanga, ya ce sai an kashe shi. Masu mulki suka yi dabaru za su batar da mutumin su ɗauke shi, ya ja mutane aka yi zanga-zanga akan haka, aka kama shi aka sashi a kurkuku sai mutuwa. Kuma wannan littafin nasa kafin shi ba a taɓa yin irinsa ba, har yau sai dai a yi ta kwaikwayo. Kuma har yau duk wanda ake rubuta bayan nasa ba su yi albarkar nasa ba a suna. To amma lokacin da ake magana kuma akan haƙiƙanin soyayya, dole a gaya mutane gaskiya. In ban da ƙin Allah, in ban da son zuciya, ka kalli wannan mutumin ka ce masa maƙiyin Annabi, wanda a sanadiyar kare Annabi aka yi masa ɗaurin rai da rai ya mutu a kurkuku. To da ka Ibnu Taymiyya yake faɗa, yace ɗakin da Annabi yake kwance, an tambaye shi a duniya wace ƙasa ce tafi daraja, ƙasar Ka'aba ko ƙasar masallacin harami? Sai ce ƙasar da Annabi yake ciki tafi ko ina daraja, shine ƙasar ɗakin Nana Aisha, tafi ƙasar Ka'aba, domin ita ce ƙasar da take ɗauke da gangan jikin Annabi a jikinta. Shi kuma gangan jikin manzo Allah ya fi komai daraja a duniya. Amma duk da wannan, wani shaka tafi in ya shafi rasa ta yi masa karo sai ya ce maƙiyin Annabi ne.
Ibn Taymiyya ya ce wala yutamassahu biha, ba a shafar jikin wannan ɗaki, li'alla yudaha baitul makhluqi bi baitil khaliqi. Kaga wani fiqhu, ya ce me yasa ba za a shafi jikin ɗakin Nana Aisha ba duk da Annabi yana ciki? Yace saboda kada a kwatanta. To dan Allah, in gidan ɗan adam mutum dan a girmama shi ana masa haka, ina ga gidan Allah? In ba ma bari ƴaƴanmu su zauna a gidajen a wajen zaman mu dan girmama mu, dan me abin da aka yi wa Annabi dan girmamawa kai zaka bari a yi maka irinsa? Ina girmamawa a ciki? Ina kimantawa? Allah ya samu gani. Da haka Ibnu Taymiyya ya ce in ko wannan kabarin Annabi kenan amma ba a yadda a yi masa haka ba, to kabarin wani shi yafi cancanta kar a yi masa haka. Wa amma dawafu bi shay'in, amma kewayen wani waje wanda ba Ka'aba ba, min zalika, na daga haka, fa huwa min a'zamil bida'il muharrama, yana daga mafi girman bid'o'i kuma haramun ne. Ba wani waje da ake wa dawafi a duniya sai ina? Sai Ka'aba. Ita kadai Allah ya ce ai wa dawafi. Wal yatawafu bil baitil atiq wa tahhir baitiya lit ta'ifina wal akifina war ruk'is sujud. Abu na biyu, adamu mashru'iyyat istilami ghairi rukunain al yamaniyayn, bai tabbata ba a shari'a sumbantar waɗansu rukunai guda biyun nan 'yan Yaman, min arkanil Ka'aba, daga cikin shika-shikan Ka'aba, wala ghairiha, ko waninta, min al muqaddasat, na daga abubuwa masu tsarki, ka maqami Ibrahim, kamar maqamu Ibrahim, shi ma ba a taɓa shi. Wa Jabalur Rahama, kamar Jabalur Rahama wanda yake filin Arfa, za ga mutane nan ma aje a ta ɓangarowa, aje a ta birgima, a ta shafowa. Duk wannan ba addini ba ne ba. Wal mash'aril harami, da dutsen Mash'arul Harami, fi Muzdalifa, shi kuma a Muzdalifa yake. Wa Raudatun Nabi, da kuma Raudatun Nabi, ma'ana daga mumbarinsa zuwa kabarinsa shine ake kira rauda. Rauda fa ba kabarin Annabi ne rauda ba, a'a, rauda wata ƙasa ce tsakanin mumbarin Annabi da gidansa. Idan ya fito daga gidansa, to inda ya fara takawa har ya zo kan mumbarinsa, iyanan su ake kira rauda. Ƙasa ce Allah ya ɗauko wa Annabi ita, ya sa mala'iku suka ɗauko ta daga aljanna, aka zo aka shimfiɗa ta a wajen, kamar irin jan kafet ɗin da ake sa wa manyan mutane su taka. To shi manzo Allah sai aka ɗauko masa ƙasar aljanna aka shimfiɗa masa a wajen. Da ya fito daga gidansa yana tafiya ne a cikin aljanna har ya zo kan mumbari. Shine ya ce ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana zuwa mumbarina nan dausayi ne na aljanna. Malamai suka ce a yau in kana so ka shiga aljanna baka mutu ba za ka iya, shine ka je Madina ka shiga wannan wajen. In ka shiga yanzu a cikin aljanna kake, amma baka riga ka je ba. To in banda dan gatan Allah, wa Allah zai